Yaushe aka faɗa mana Shehu radiyallahu samun nutsuwa, muna jin daɗi, muna tuno Sidna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Hakika wannan ya ishe mu alkhairi, ya ishe mu albarka. Kuma da muka godewa Allah, sai Allah yake ta ƙara mana a koyaushe. A yau wannan zaman za mu iya ambata shi zama ne na musamman, wanda walillahi alhamdu duk inda aka zauna aka ambaci manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, musamman ambato da harshen Shehu radiyallahu anhu, to ana cikin alkhairi. To amma yau din na musamman ne, tunda muna zaune da ɗaya daga cikin halifofin Shehu radiyallahu ta'ala anhu. Kamar a ce wannan takardunmu yau sun samu tauƙi'i, sun samu sa hannu daga waɗanda su ne ma'abota wannan. A alherin da ya haɗu a nan hawa-hawa ne. A ce Maulana a Sheikh Muhammad Surur radiyallahu anhu ya halarci mazauni kawai, da aka zo sai aka yi shiru, kowa ya kalli fuskar shi, to buƙata ta biya. Domin duba izuwa gare su, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa khiyaru ibadillah man idza ru'u dhukirallah. Mafi alkhairin bayan Allah su ne wanda in an gansu Allah ake tunawa. To ashe kasancewar su khiyaru ibadillah sai suka halarci mazauninmu, ai mun ci riba. Ko da suka zo muka kalli fuskansu kawai, ba mu ce komai ba, ba su ce komai ba, mun ci riba. Balle kuma a mazaunin da ake yaban manzan Allah, kuma yaban manzan Allah ba wanda wane da wane da wane ba suka yi, a'a, wanda Shehu radiyallahu ta'ala anhu yayi, yabo mai garanti. Ashe mun gode wa Allah alkhairai cikin alkhairai. Muna ƙara godewa Allah da halartar maulanmu a wannan wuri. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara rayuwar shi albarka, Allah ya ba mu albarkansu, Allah ya tsawaita mana rayuwarsu a cikin mu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya aje mu akan sawayensu. Allah, yadda suka riko amanan Shehu radiyallahu ta'ala anhu, ba su yadda ba, ba ta kubce ba, har muka ɗosana daga wurinsu. Allah ya mana wannan tagomashin mu ma, yadda ba su saki ba kar mu saki. Inda suka zame ya ce mu ma mun zame a wurin, ma'ana inda suka kai, ba ina nufin zamewa ta inda suka kai, to mu ma Allah ya kai mu wannan wurin, albarkan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Maulana, wannan mazaunin ku ne Maulana, muna yi muku barka da zuwa, muna kuma godewa Allah da kasancewar ku a cikin mu. Mun godewa Allah Tabaraka wa ta'ala. Akwai abin da ya faru ɗazu, a yafe min Maulana, zan faɗa kuma sai in nemi alhurma. Maulana ya kira ni ɗazu, ya ce ya ga abin da aka rubuta a flyer ɗin nan da aka yi, so ya zo. Wai idan in an ce zai ce wani abu to ba zai zo ba, mu janye wannan sharɗin. To Maulana, mu dole ne mu ji daga wurinku, kuma magananku ita ce magana, muryanku ita ce murya. Mun gode wa Allah, ko kallonku kawai muka yi, to haƙiƙa mun san mun rabauta. Kuma alhamdulillahi gashi mun kalle ku ɗin, fatan mu kuma ku kalle mu Maulana. Kuma dukkaninmu a nan wayoyinmu duk ba caji, batirinmu ya yi shut down, kuma wurin cajin wuri ɗaya ne, shine wajen ku Maulana. Idan ba ku caza mu ba, za mu yi ta zama cikin rashin caji wayoyinmu, wabittali idan waya ba caji kawai ba ta da amfani. Zuciyoyinmu suna shokantuwa su ji daga gare ku Maulana. Muna roƙo a yafe mana, a tausaya mana, a caza batiran zukatanmu Maulana, wanda suka tafi shutdown, kuma ba wurin da za su samu caji in ba wurin ku Maulana. A yafe mana, ba saba alkawari ba ne Maulana, nema daga albarkacin ku ne. Kuma mun tabbata kuna daga cikin waɗanda idan mabaraci ya miƙo hannun shi, ba ku san abin da kuke mai da hannun mai roƙo ba sai da cewa amshi. Muna roƙo a ce mana amshi Maulana. Allah ya ƙara muku lafiya, Allah ya tsawaita mana rayuwarku a cikin mu Maulana, Allah ya ba mu albarkanku, Allah ya saka muku da alkhairi Maulana.
Ƙara lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Farko, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah, sayyidina wa nabiyina maulana Muhammadin wa ala alihi wa azwajihi wa man walah. Wa radiyallahu ta'ala anil qutbil maktumi wal khatamil muhammadi al ma'lumi Abil Abbas maulana ash-shaykh Ahmad bin Muhammad at-Tijani, wa an jami'i khulafaihi wa khalifatihi ala al-itlaq bila shakkin wala niza'in wala shiqaq, maulana shaykhul islam wa qudwatul anam wa sa'adatul anam wa qutul arwahi wal ajsam, Abu Ishaqa ash-Shaykh Ibrahim bin Alhaji Abdullah. Kamar da na fara gabatar da sallama, alhamdulillah, na yi shauƙin halartar wannan mazauni tun bara. Ina dawowa daga Abuja, sai na ga 'yan uwa a bakin titi kamar sun taso wurin wani taro. Amma bayan na isa gida, na buɗe waya, sai na ga ashe ana yin wani zama ne na musamman kuma a wannan farfajiyar mai albarka. Sai na ga su farfeso ma a gurin da sauran malaman da muke da su a wannan yanki da suke riƙe da tuta mai ɗagawa, mai kaɗawa, wacce duk wanda baya son Allah ko manzan Allah ba zai so ya ga karkaɗawar ta ba. Amma dai Shehu ya ce, ay yagizu bi ghaizin man yaghizu fa innahu liwaddin ya'lu da'iman wa yurafrafu. Wanda abin yake ɓata masa rai, to sai dai ya mutu da baƙin ciki, domin kullum tuta addini ita ce take sama tana karkaɗawa. Sai na kira shi, aka yi, na ga wani muhimmin zama, sai ga dalilinsa kuma ga yadda aka yi shi. Amma in Allah ya yarda, idan Allah ya kawo mu shekara mai zuwa, to za a sake wannan zaman kuma za mu sani. Kwanaki kusan ɗan kwanaki baya kaɗan aka sake tunatar da ni cewa lokacin zaman na yayo kusa. To insha Allah ko zan zo. Yau da safe, ko bayan mun tashi karatu ne, ko muna cikin karatu, ko kafin mu fara karatu, na manta dai. Sai aka ce min yau ne wannan zaman na, kuma ga abin da aka rubuta a cikin gayyatar da aka yi. To tun a gurin na gaya musu ashe ba zan zo ba kenan. Domin ni sha'ani na ba na yi magana ba ne ba. Ba na yi magana ba ne. Kun san akwai irin waɗannan mutane ai, waɗanda ba sha'aninsu ba magana ba. Yasiruna sairan fil majalis fa ajaban li sayri julusin yushbihuna sukhura wa qad rata'u fi tilka rawda ma'arifin tarahum sukutan wal maqamu shira. Da wani mutum a cikin wannan al'umma gabaki ɗayanta da yake musu matsayin Abubakar ne Siddiq? Na ce da shi?
Wane ne nabiyin wannan al'umma gabaki ɗayanta? Shine Abubakar, shine nabiyin wannan al'umma gabaki ɗayanta. Amma ba sha'aninsa ba ne wa'azi. Kuma duk inda ake wa'azin kuma yana zuwa, domin bai taɓa rubuwa tare da manzon Allah ba. Duk abin da kowa ya ji, to Abubakar ya ji shi, amma ba sha'aninsa ba ne shi ya yada. Muna da irin su a cikin wannan faila ta Shehu da yawa ma. Musamman idan na gaya muku Alwaliyu Salih Ahmad bin Ali Ayyarwawi, sahib al-Ghazal allazi awrasahu sahib al-failati bisirr ru'yati man yarahu yadkhulu al-jannata bila hisabin wala iqab. Ba sha'aninsa ba ne yin wa'azi. In ban manta ba ma, ba na tsammanin mamantuwa ne, mun taɓa yin zama a cikin Nijar, a wani gari da ake kira Cota Mayaki, a gaban Abul Hashim Maulana Sheikh Abubakar bin Hashim, tare da Sheikh Adamu Kwantagora, wanda kalma ta farko ta maulidin Cota shine ya fara yinta. A yi sallah ta sunna a ka ɗora hannun dama akan na hagu a Cota shine ya fara yi. Kuma idan aka zauna maulidi, kama daga shugaban ƙasa da kowane mai makami da basarake na gargajiya, idan ya halarci wannan mazauni za a ba shi abin magana ya yi magana, komi karancinta. Amma aka kawo wajen Shehu Kwantagora sai ya ce a'a, ai gyandama, ban sani ba ko akwai wanda suka san gyandama. Akwai waɗanda suka san gyandama a nan? Wa san gyandama? Ba wanda san gyandama a nan? Ya? Wa san gyandama? Wanda ya san gyandama ya daga hannunsa in gani. Gyandama. To kaga kai ba ku da yawa waɗanda kuka san gyandama. To wa ya san gora? Gora, amma gora daban, gyandama daban. To sai mu ce buta tana kama da gyandama. Buta idan aka ɗaga ta sama aka buga aka yi dama da hagu da ita, idan bata cika ba za a gane ta ina, ta wace hanya ruwan za su dinga ƙara. In ta cika fa ba za ta motsa ba. Ya ce shi ai gyandama ce ko buta ce cikakkiya, wanda shi babu bukatar siya ce wani abu a wannan guri. Ya ishe ni abin alfahari da godiya a wajen Allah irin Muhammadu Munir da hikimomi masu yawa a wajen gabatarwa da kuma yadda ake neman alfarma. Ni ma nan gaba in zan yi wa wani haka zan yi. To ni tashi zan yi. Muna san ko na tashi duk abin da ake samu a nan zan samu, domin ba na tashi a cikin zaɓi na ba ne, ya zama min tilas ne. Da yawa ina gaya ma 'yan uwa karatu da muke yi ga Ramadan, ba dan na fara ba da ban ci gaba ba, in yanzu ne da ba zan fara ba. Ya kamata mu mu zama masu bi ne ga duk mutumin da Allah ya bashi baiwa ta ya faɗa a saurara. To mu zama cikin masu yin saurare. Ban sani ba idan na tambaye ku cewa wane ne na uku ɗin wani al'umma, kowa za ku bani amsa akan shi?
Ban ji ba. Wani ne Umar ɗin nan? Umar bin Khattab. Shi ma mai wa'azi ne? Ba mai wa'azi ba ne. Amma ya yarda duk wanda Allah ya bashi harshen wa'azi ya saurare shi. Har ya kai da ciyawan sahabai da aka fara da su har aka ƙare da su, idan ya kira su mitin, baya yarda a fara mitin ɗin sai ya kira wani saurayin da bai wuce shekara 15 ba. Har suna nuna damuwa, wannan sa'an ƴaƴanmu ko jikokinmu ma, amma Amirul Muminina ya zaunar da mu, ba za a yi kuma sai yaro ya zo. Da ya so ya nuna musu matsayin yaron, tambaya ya yi musu, suka ba da amsa ba wadda take mai gamsarwa ba. A ƙarshe ya tambayi yaro, haka kai ma yadda da cijanon suka faɗa haka za ka faɗa? Shi ba haka zai faɗa ba shi. Ya mi za ka faɗa? Ya tambaye su menene Allah yake nuhin da iza ja'a nasrullahi wal fath. Kun san duka wannan jumla ce ba ta da ma'ana ko? Nace duka jumla ce ba ta da ma'ana saboda ba ta da labari. Iza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan. To nan ne fa karatun yake. Sai menene ne? Da sabbih. Wannan shi ne kawai zai ba da ma'anar karatu. Fasabbih bihamdi rabbika. Su duk sun kakkama, kowa cacca ko ya kakkama can ko ya can ko ya ba da. Umar ya ce duk ba shi yake nufi ba. Shi ba wani abu ba ne wannan, Allah da yake gaya wa manzansa idan nasara ta zo, an samu buɗe, an yi kaza, mutane sun dinga shiga cikin addini kaza. A ya ce a'a, ba shi ba abin da yake fahimta, Allah yana gaya wa manzan Allah cewa lokacin sa yayi. Tana da wannan aya tana izina, babbar alama ce ta cewa zamanin manzan Allah na rayuwarsa a cikin wannan al'umma a zahiri ya ƙare. Umar ya ce ban san wata fahimta ba saɓanin wannan fahimtar taka. Tambayar da nake da ita nan a gurin ku har yau, Umar ashe bai san ma'anar karatun ba? Inda bai sani ba, me yasa bai gamsu da na farkon ba? To amma dai ala kulli halin ina roƙo yadda aka saba yin zaman nan a ci gaba da yin sa a haka. Tun da nake a rayuwa na karanta kawa'idi, ahdari, ishmawi, Izziya, risala, askari, Misbahu Salik, Aqrabu, Mukhtasar Khalil. Na karanta zuhudu, Badamasi, arbudda, a'a, na ɓangaren Izziya ba, ishiriniya, ashariya, Witriyya, shara'ul jahili, har zuwa makama. Amma ban taba ganin inda ake maulidi ba, ban taba zuwa ba, ban taba sanin ma yadda ake maulidi ba. Yaya ake maulidi ban taba gani ba, saboda idan zauna ba inda ake maulidi ba ne. Mun zauna a Sokoto a gidan Malam Babi. Da na zo garin nan, nan garin na fara yin maulidi. Ba ni aka gayyata ba, limamin Suleja aka gayyata na wancan lokaci, Sheikh Malam Isa Toto, kuma shine ya bani ɗariƙa. Ni nake karantawa a wurinsa? Ina karanta risala, ina karanta ishiriniya a gurinsa. Ni kuma a gida har masu karatu mutasar akwai, saboda ban yadda in zauna inda ban da malami ba.
Shi aka gayyata gidan ɗan Jimman Biba ya zo ya karanta maulidi. Yana zuwa sai ce ni in zo in karanta maulidin a madadinsa. A nan na fara kalma ta maulidi. Tun daga wani lokacin, duk inda aka je maulidi zai zo, amma zai zauna ne, in magana ta zo gudun sai ce ni in magana a madadinsa. Yanzu ni idan na zauna na ce wani ya karatu a madadina, na yi laifi? Shi Malam Muhammadu Munir, abin magana a hannu.
To, ni abin da zan ce shine kowa zuciyar shi ta yi fari, kuma dalilin kalmomin Maulana. To su daman daman haka suke, in suka zo wuri a kalle su, a ji yayewar damuwa, su yi magana, a ji bushara. To haka rayuwarsu take. Wallahi wanda baya da irinsu to bai san daɗin rayuwa ba. Kuma wannan ba mu sufaye muke mubalaga ba. Ibn al-Qayyim da kanshi yana faɗa, yana da wata magana irin wannan, cewa duk lokacin da damuwa ta yi masa tsanani, ya shiga kunci, ya ce da ya zo ya ga Ibn Taymiyya, kaga duka yan wancan ɓangaren ne, ita ma da ya ga Ibn Taymiyya sai ji dukkan damuwar shi ta yayi. Sai ce tsarki ya tabbata ga wanda ya kawo aljannatin nan duniya. To in dai har in an ga Ibn Taymiyya ana samun irin wannan yayewar, ya zatanka da halifan Shehu Tijjani, wanda albaidatu minna bi alifin, ba irin su Ibn Taymiyya ba fa, bi alifin na waliyai, wal farqu la yuqawwam. To wallahi duk wanda ya rasa irin su Maulana ya rasa daɗin rayuwa. Mu yanzu kallon shin nan da muke yi, sai nake tuna baitin Shehu radiyallahu anhu: adkhul jannatin na'imi walam amut bi yumni habibi zakum ghayatun ni'am. Wannan zaman namu to yana tabbatar mana daga mu cikin aljanna ba mu mutu ba. Saboda ai daman a cikin aljannan nan menene muradu hajijil bakhirati jami'ihim qusurun minani jinanun wa azwajun min alhuri wal khawal wa hasbi ara shay'an ra'ahu Muhammadun wa anzilu ardan kana fiha wa zayahil. To ai in dai waccan ce aljanna, daman kayan jin daɗi ne da annashuwa da yayi damuwa. To mu ma yanzu damuwar mu ta yayi, jin daɗin mu ya tabbata. Daka mun gode wa Allah tabaraka wa ta'ala. Maulana, dama wannan zaman abu biyu ne na yau: a yi diwani a kai ƙarshe, ku yi jawabi kuma na addu'a. Kuma yanzu an yi diwani, kun yi jawabi. Don haka Maulana muna godiya. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya tsawaita rayuwa, Allah ya ba mu albarkacinku, Allah ya tsare mana ku gabanku da bayanku, Allah ya ba ku dukkan abin da kuke buƙata, Allah ya sanya idanuwanku da ganin biyan bukatunku a cikinmu, albarkan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda daman muradin ku dai shine muradin Shehu radiyallahu wanda yake cewa a menene, Malam Abdul Karim Tunami, kar baitin ya tafi ko ya shi Ibrahim. A'a, dan Allah akan kalla baitin nan da shi yake cewa a cikin hadani ila hubbil ilahi, ya hadani ila hubbil amini ilahuna qad awsal lil maul baraya ilahun walum matu qasdi, walum matu qasdi fihimu ana asuqahum ila hadratil barrir rahim ilahina. To wannan shine kasdin su Maulana. Kullum fatan su su gammu alal jadda, su gammu alal mahajjatil bayda, lailuha ka nahariha la yazigu anha illa halik. Maulana, Allah ya sanya idanuwanku da ganin wannan albarkan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya ƙara ma rayuwanku tsawo cikin jin daɗinmu, kuma Allah ya sa ku yarda da mu. Hakika mu masu laifi ne, kuma koyaushe cikin laifi muke. To amma Shehu radiyallahu anhu yana cewa na'am qad amartal abda yuhsinu nahwa man asaa ilaihi fal karimu, ga karimun ma'anan mu, fal karimu biza aula. Maulana, a ci gaba da yafi mana, a ci gaba da yi mana afuwa cikin kusakuran mu. Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara muku haƙuri da mu.
Allah ya saka muku da alkhairi. Alhamdulillah, Maulana sai mana addu'a kenan lokacin tashi.
Allah ya sa albarka cikin wannan zama.
Amin.
Ya riga ya sa, kuma Allah ya karɓa.
Amin.
Addu'a ta a nan shine taron mu nan gabaki ɗaya, har masu sun zuwa da ba su samu dama sun zo ba, da waɗanda ke kan hanya, da ma masu farin ciki da wannan zama, Allah ya rubuta sunayen mu gabaki ɗaya a cikin diwanin masoyan manzon Allah a shafin farko, a ɗara ta farko. Allah sa annabi rabonmu ne duniya da lahira. Allah ka haɗa tsakaninmu da shi, kar ka raba tsakaninmu da shi. Allah sa mu tijjanawa ne na hakika, ba masu da'awar Tijjaniya ba. Allah sa Shehu Tijjani rabonmu ne. Allah sa mu nasa ne. Allah sa mu almajirin Shehu Ibrahim ne nagari, ba da gurbin faila ba. Allah ka sa mu yan faila ne nagari. Suna da wuya yan faida, suna da wuya, suna da wuya yan faida, suna da wuya. Shehu ya ce masu da'awarsa da yawa, amma na san yan kaɗan ne. Ce kwanon shinkafa ɗaya ma kawai ya ishe su. Ku gode wa Allah fa. Shehu Abubakar bin Hashim yake cewa da Shehu ya yi wannan magana, tunaninsu irin mu'ujiza ta manzan Allah da ya samu, a kawo kwanon abinci ɗaya, duk bambanin mutane su ci, mutum 10 su ci su ƙoshi su tafi, wasu su zo, har kowa ya ƙare a bar abinci. Suka ce suna tsammanin ko shi ne Shehu ya samu a cikin karama. Ce su tunaninsu kenan, ashe ba haka ba ne. Ya ce ku gode wa Allah da Allah bai yi ku waɗanda ake jarrabawa ba. Da Allah yi ku mutanen da za a jarraba su, da abu bai yi kyau ba. Ya ce abin da Shehu yake nufi da wannan magana, kamar Shehu ya ce duk yana neman mu a Kaulaha, duk mu zo mu taro a Kaulaha, kamar irin da Abdul Jafala ɗin nan. Sai mun gama taruwa, Shehu ya fito, ce kun zo lafiya? Ce eh, lafiya lau. To sannan ku da zuwa. Abin da yasa na kira ku, ina so gobe a jibi a 15 ga watan gobe, 15 ga watan gobe, kowanku ya kawo min kan babansa. In bai da baba, ya kawo kan babban ɗansa. Na sallame ku. Shehu ya ce inda za mu fara faɗuwa kamin mu bar ƙofar gidan Shehu, da wani zai tambaye wani, ashe abin da Shehu ya ce nan ba haramun ba? Da ai wannan tambaya an faɗi. Subhanallah. Ku duba nauyin wannan kalima, ku duba ma'anarta, abin da take nufi. Me yake faruwa ne? Ha? A'a, ma ai ba mu in ce za a'a ji malam, malam ka zo dan girman Allah, dan darajar manzon Allah. Ɗazun nan muka yi karatu a cikin tafsirin Sheikh Ibrahim. Kai dawo kai ma. Ka dawo kai ma. Kai ma ka zama kamar haka kenan. Cewa in za a yi magana cikin mutum 1000, idan mutum 100 za su amfana, an ci an samu muradi. In 100 ne aka samu mutum 10, an samu muradi. Idan 10 ne aka samu ɗaya, an samu muradi. Bale hankulanmu ba za su sa wani abu ya ɗauki hankalinmu har mu manta ko mu shagaltu da abin da muke yi ba. Bayan tsammanin haka yana faruwa da mu ba. Amma ina so a tuna min ina na tsaya. A'a, ba kai na tambaya ba. Eh, sai aka ce ni kuma. Da an fara tambayar juna cewa ashe abin da shi wace ai nan ba haramun ba. Fa khata'un li shayhi aqwa al yaqul lima minene Min inda ma aqal. Karatu ne karara. Ya ce to amma ba za a gane ba sai 15 ga wata ta yi. Wanda ce ina da meeting a Lagos, wanda ce an kira ni taro wuri kaza, wanda ce ina da mara lafiya, wanda matata za ta haifu, wanda ya kawo kan babansa shi ya ce je ka ci abinci ga ya can. Mutum nawa za su ci abincin? Ku karanta ta satin muntakim, za ku gane su ayi almajirin Shehu Ibrahim. To waye irin hakan kamar yadda Shehu ya ambata a cikin Risalatul Muntakim ɗin nan? Waye a hakan a cikin mu? Tun da ya ce wannan haka za ta lamidati wal gairu ce almajirai na kenan waɗannan, waɗanda ba haka ba ya ce mi subhanallah. To mun zama hakan, muna dai ci albarkar Shehu, ana kallon mu. Shehu dai Allah ya sa shehun ya gaje mu. Idan an gan mu sai a gan shi ba tare da ya gaje mu kawai. Amma in ba haka ba, tafiyar tamu tana da nauyi, tana da nauyi. Ku dai yi ƙoƙari ku ƙara wannan diwanin nan, ita ce hanya mafi faɗi wacce za ta nuna cewa muna tare da Shehu. Himmantuwa da wannan diwanin yana nuna ana tare da Shehu, amma a dinga haɗawa da aiki. Na san mutanen da suka laƙanci diwanin nan, laƙanta, su fassara shi, su komai a cikinsa. Yau idan an ce kai ke tafiya tare da su, ba za ka iya ba. Akwai santsi a cikin wannan tafiya, akwai santsi sosai. Mazlatul qadami ne, inda kafa ba ta iya tsayuwa. Roƙonmu a wajen Allah, Allah ya sa mu kada santsin ya ɗebe mu. Shi yasa kullum ni idan na ga mutane irin su Shan Munir, ba na so in nisa da su, saboda samun ire-iren su masu tafiya akan aladar suna da wahala yanzu, wahala suke da shi. Da mutum ya fara tafiya ya ga al'umma ta rufo shi, sai ga kawai ya zawata. Kun ga wannan abu na kira kwartaccen abu, to wannan makirfin ya fi komai haɗari a wurin almajiri. A ce ka yi magana da makirfo a jika a saurare ka, ya fi komai haɗari. Da wuƙyar yake bar mutum a cikin hayyacinsa. Nawa muka gani suna nan da yawa, amma shehu shehu ne. Inda shehu ya gagara kenan, ta shi inda baya maganin kansa ma gabaki ɗaya. Duk sanda irin wannan abin ya faru, to nan take zai koma zuwa ga asalinsa. Bai taɓa barin asali ba Shehu Ibrahim. Ku ba kanku shaida ne. Innal ladzina khadamuni nalu menene sa'adatu menene man asha menene ne? Ku karanta mi ya mutu wa zaka kullu zamani wa man yuhibbuni fi sai mi ka gani ba wai a matsayinsa ba ne fa, ba matsayinsa ba ne. Dukkan waɗannan abubuwa sai saboda shi halifan Shehu Tijjani ne. Wai abin ba nasa ba ne, na Shehu Tijjani ne. Shehu baya jin tsoron yayi kalma a kama shi, ya fi ƙarfin haka ko a gaban balarabin wa. Ya fi ƙarfin da zai yi kalma ka ce wannan kalma ba daidai ba ce, ba a samu ba. Ashe na damar da zai yi alfahari ya ce ni kaza ne. Ko baka san ko duba can ka gani, wala ya gurrannaka bi hibzin nazmi kaunil fata fi biladil ajami. Duk abin da yake da wahala a cikin larabci bai kai kasida ba, saboda ka'idodin take da shi.
Ka karanta arudu ma ya aka karasa a wajen waɗanda suka san shi, ga nuƙadu duk sun bi, ba su iya kama Shehu Ibrahim ba. Amma ce to wannan fa kada ya ruɗe ka, saboda kasancewa ta saurayi kuma baƙar fata, ni ba balarabe ba, saboda Allah yana ba da baiwarsa ga wanda ya so. Amma da Shehu ya sauka a nan Kano, me ya faru a Kano? Sauka ƙasa ba zai yi ba, ba yadda za, dole Shehu kuma ko ba ka yi da shi cikin jirgi, saboda ƙasan ba za ta zo ba. Ya je Sudan, da almajiransa na Sudan suka samu labari zai zo, suka cika airport, jirgi ya zo ba inda zai sauka. Sai da aka sa aka kori mutane, aka ce aka ba jirgin umarni ya je can nisa ya sauka. Aka dinga sa ruwan zafi ana koran mutane da sha airport saboda su ba da wuri. Amma tare da hakan Shehu bai sauka ya fita jirgin face an bai shiga mota ba face an yaga rigarsa saboda yawan jama'a. Irin abin da ya faru a Kano, lamma nazartu samma qad hani malam yakun menene wa qad tayaqantu bi anna Allah yajri al-umura kayfa ma yaraha, surtu aqulu aina da shaykh alladhi menene ne ta'alu lahu riqabu, aina barham hatta menene ya ce mi wallahi laula annani fanaitu fi shaykh Ahmadan haya amitu. Ya mika abin wajen Shehu, ya ce ba shi ake gani ba, shi ya san ba shi ba ne. Yau shi ne mutum ya samu irin wannan, amma ya kauda abin akan sai ya liƙa ma shehunsa ko malaminsa. Sai mutum ya kaga ya ɗaga shi ma wai ya kai magana ma in zai ma bai danganta ma kansa yake danganta ma. Akwai matsaloli da yawa. Mu yi ƙoƙari mu dinga ganin Shehu a cikinmu, a tare da mu, mu halartar da himmar Shehu a tare. Ya ce sirri ne babba yana a cikin Jawahirur Rasail. Kada mu yadda Shehu himmar sa tare. Ai in ba haka ba, ka duba Shehu Ibrahim fa, tafsirin nan zai fara ya himmata Sheikh, ya mina ne ya himmata Shehu kuma mai ya Allahu ya Rahmanu ya Rahim, ya dawo ya himmata Shehu. Akwai wani abu a gurin. To ina roƙon Allah wa munnan gaba ɗaya, da masu zuwa da masu niyyar zuwa ba su samu dama sun zo ba, duka Allah yi mu masoyan Shehu, almajiran Shehu. Allah ya sa shehun rabonmu ne, Allah ya sa mu nasa ne, shi namu ne. To da farman manzan Allah. Allah muna roƙonka, mun gode maka da ka ba mu wannan gida, amma muna roƙonka ka yalwata mana shi. Allah ka yalwata mana wannan gidan, ka yalwata mana shi, mu samu fili isasshe da za mu dinga baje kolin mu a gurin a cikin yabon manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama da Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim. Kuma Allah ka sa wannan ba shine ƙarshen zaman ba. Allah ka maimaita mana shi a kowane lokaci a cikin yalwa, a cikin aminci, a cikin zaman lafiya, saboda alhurmar Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Na roƙon Allah, abin da yake faruwa Isra'ila baya da daɗi, amma Allah ya alƙawari zai ba da fansa, zai ɗauki fansa. Ya alƙawari, Allah ka ɗauki fansar, ka sanya idanunmu mu mu gani, ba sai bayan mu ci abin ya yiwu ba. Allah ka kaskanta waɗannan mutanen na Isra'ila suke cin mutuncin 'yan uwanmu musulmai a Gaza da Palestine. Ka sanya idanunmu mu ga abin da muke jiran faruwarsa a kansu. Allah ka kiyaye jinin musulmai a Sudan. Allah ka ba da haɗin kai ƙasashen Afirka da Nijar, Burkina Faso da kuma Mali da sauran dukkan ƙasashen Afirka gabaki ɗaya. Damuwar da muke da ita a arewacin Najeriya gaba ɗaya ta Allah shi yayi mana, har ma nan wajajen irin na shaye-shaye na yara maza da mata duka Allah ka yaye mana. Allah ka faranta ran iyaye da ƴaƴayensu. Allah ka faranta ran iyaye da ƴaƴayensu. Mu ma Allah ka ci gaba da gyara mana, ka ci gaba da kiyaye mana saboda alfarmar Rasulullahi. Ina taya ku murna, ina taya ku murna. Da yawa cikin ku wasu ba su da farin gashi, wasu ma gemun nasu ma bai yawa ba. Da ire-iren su ne kuma can a cikin juji, a cikin bola suna shaye-shaye. Amma ku gashi Allah ke bance ku ga inda kuke, ku san irin ni'imar da Allah ya muku, domin duk sanda kuka motsa Ku ce wa Allah alhamdulillah. Allah ya keɓance ku, Allah ya muku baiwa, Allah ya dawamar da ita. Allah sa dukkan ku, kowanne ku ya zama inuwa wanda za a dinga shanta saboda alfarmar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sirrin Fatiha wa salatul Fatiha. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin. Alhamdulillah. Muna godiya. Haka ne.